Za a tona rami a binne. Shehu Malami Sheikh Ahmad, al-ilmu zinatul fata, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولا أن مالك الملوك أملكهم، وكل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يجدوا ما يأكلون ويشربون لولا أن أطعمهم الله وسقاهم، وكل أقوياء الأرض ضعفاء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. الملك من ولاه، والغني من أغناه، والقوي من قواه، والحي من أحياه، وكلهم يفنى ويبقى الله تعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni karatuna akwai take. Wannan zaman nawa shi akwai take. Shin tarika tana da da a Damaturu? Mala Adam, Mala Anas, hafizahullah, usulubin karatun sa kenan akwai dan sanyi sanyi haka. Yayi taku irin ta wa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ni kuma akwai dan zafi zafi haka, don wali yajidu fikum gilza. Bambanci na biyu, usulubin karatu na, ku yi haƙuri ya ku ‘yan Damaturu. Sanda muka zauna akan kujera aka haska wannan abun, ba mu na Damaturu kadai ba ne, don akwai inda muke so mu aika saƙonni. Wani abu za ku ji kamar kaga da ya kunna wani boys kuna so a kashe shi, lissafi sa ba ku kadai ba ne, akwai inda yake targeting. To daga uslubi na ba na so na yi karatu na bar baya da kura. In dai tarika tana da ɗa kuma sifikan yana kai gare shi, ni Ahmad Mahmud Ahmad, al-ilmu zinatul fata, izzar sunna, ina gayyatansa a nan.
Saurara, ku saurara, addini kowa da nashi haƙƙi. Fahimtar da juna ne, ganar da juna ne, ba mu wangaje mu daddake mu tafi mu bar kura-kura ba ne. A'a, su zo mu ganar da juna kar bayan mun bar garin a ce inda ina nan. Wallahi na bada wannan dama, ba wai na fari don aika bara ba ne. In dai don neman fahimta ne, ina marhaban da kai ka shigo. Don haka uslubin Katsina yake tun a Maiduguri, haka nake kullum. Wayannan su sani haka ne. Na ɗaya, karatu na zan daura akan abin da dan uwana ya gaya, alhaqiqatul muhammadiyya. Akan shi zan yi sukuwa har na gama. Amma daga cikin wanda zai zo din, tambaya kamar haka. Na ɗaya, shin Tijaniya musulunci ne? A'a, ba ku za ku amsa ba. Yawo. Shin Tijaniya musulunci ne? Salatul Fatihi musulunci ne? Hakikatul Muhammadiyya musulunci ne? Wannan abubuwa guda uku ina marhaba da duk da in tana na in akwai ɗin wannan ɗin ina son gaishe. Jawahirul Ma'ani. Wanda yake da wannan littafin ya rike. Idan bibiyan mu kake a social media, ka rike Jawahirul Ma'ani a hannunka. Musamman wannan tahqiqin Dr. Muhammad Radi, a kansa ne kadai zan yi magana har na tashi. Zan faɗi juzu'i da safaha na yi magana da ke ciki, kuma idan kana gani musulunci ne, ina marhaban da kai. Wannan littafin a duniyan tarikan Tijaniya ba wanda zai tsallake wannan littafin. Idan ya tsallake, kafiri ne shi. A Tijaniyance kafiri ne. Kun san kafirci a Tijaniya ya fi kafirci a musulunci? In ji Shehu Ibrahim Inyas a Singali Alkaulahi. Wai ya ce, wai ya ce, da ka kafirta a musulunci, gara kai ridda da kai ridda a Tijaniya, gara kai ridda a musulunci ya fiye sa. Don shi musulunci ana karban tuba ka kara shigowa, amma wancan idan ka yi ridda babu tajdidi. Haka oga ya faɗa. Da yawa daga 'yan uwa na wancan gefen masu wannan littafin kenan, suna masu cewa wai Tijaniya an gina ta da istighfari, salati, hailala. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. An gina ta da hakikatul Muhammadiyya ɗin nan ne. Da wannan abun da kuka ji aka karanto yanzu, da shi aka gina Tijaniya. Wai sau da yawa muke tambaya, wannan salatin da kuke magana da shi aka gina Tijaniya, da hailala da istighfari, a matsayin su na usul ko a matsayin su na furu? Da wanne aka gina su? Idan a matsayin su na usul ne, duk wanda kafin Tijaniya kafiri ne. Kwarai. To tunda an gina su na usul, in dai da su ake kuke nufi, to duk wanda kafin Tijaniya ya bauta ma Allah, bai bauta ma Allah ba. Idan kuma furu'u ne, ba a gini akan furu'u, ba a gini akan far'u. Ma'ana, idan mutum zai musulunta, ai sai ya furta kalmar shahada kafin musulunta. To wannan furcin da yake a lokacin usul asul ne. Amma inda zan yi addu'an ɗauki carbi in ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, wannan asul ne? Far'u ne, don karin lada ai nake yi. Ba zai yiwu ba in je lahira a ce me yasa ba kai addu'an la ilaha illallah saboda aka wuce wuta, ba za ga mu wannan din ba.
Saboda karin lada nake nema, ba shine asul din ba. Kun gane? Haka istighfar da sauransu. To in a matsayin asul ne, kun gama faɗowa dama. In kuma matsayin far'u ne, to dai kaga ba a gini akan far'u. Sheikh Anas ya kawo muku dalilai na cewa kasan so da yawa waɗannan suna da gudu, layukan gudu ƙwarai, amma ni idan na zo bana bari a dan bida a kofan gudu. A'a, bana bari. Shi yasa a ƙarshe tuka tuka tak din mu nake tafiya da shi. Ni a duniya fa, a duniya littafin da ake yake yawo a duniya kakaf, na rubuta Qur'ani da hannuna, na sani Qur'ani guda uku na rubuta da hannuna. Wallahi tallahi, bayan Qur'ani ba littafin da na rubuta daga bongo zuwa bongo da hannuna sai wannan littafin. Ina rantsuwa a masallaci mala'iku suna ji. Rubuta shi na yi daga bango zuwa bango da hannuna. Na san shi farin sani. Wannan alhaƙiƙa Muhammadiyya muke magana ma kai a ciki duka 66 ne, a 96, 96 ne. Kalmar haƙiƙatul muhammadiyya a Jawahir Ma'ani kakaf 96 ne. In ka kara ɗaya kana da tukuci, wallahi zan baka. In ka kawo 97, billahi azim ka kira zan maka kyauta. 96 ne cikin gaba da sab. Duk kafirci ne. A shafi 934, a shafin 900, juzu'i na biyu kenan, 934, 934, annabi da Allah tamkar mutum ya baka a gaban madubi a bisa haqiqatul muhammadiyya. Nan karanta gurin, ɗauki Jawahir Ma'ani in kana da wannan bugin a juz'i na biyu shafi 934. Yace kauluhu Allahumma salli wa sallim ala aini zatika al-aliyya, يعني أن الحق سبحانه وتعالى تجلى بكمال ذاته الذاتية في الحقيقة المحمدية، فهي لها أي للذات العلية كالمرآة، madubi, كالمرآة تتراءى فيها. Yace amma a addu'an shine Allah kai salati, kai sallama ga ainin zatinka maɗaukaki. Allah ya yi wa zatinsa salati. Allah ya yi wa zatinsa, shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, wai salati. To annabi shi ne zatin Allah. To da ya zo sharhin sai ya ce ya'ani tafsiriya kenan ko, abunda kalmar take nufi shine annal haqqa subhanahu wa ta'ala, raddi ga Professor Makiri na Abuja. Na ji ya sharhanta wannan gaba, wai ‘yan izala suna aibanta tarika kan wannan magana, ai Allahumma salli ala aini zatikal aliyya, wai suna fassara da zati, aini din ma'ana zati, ba wai ba karama kalla ogane ya fassara. Ba kar ka daura mana, ogane ya fassara. Yace annal haqqa subhanahu wa ta'ala tajalla bi kamali zatihi zatiyati, zatihi zatiyati fil haqiqatil muhammadiyya. Allah ne ya bayyana a zatinsa na zati din daga haqiqatul muhammadiyya. Fahiya laha, ita wannan haqiqa din ta muhammadiyya duba da zati din, yace alizatil aliyya, duba da zati maɗaukaki, wannan da duba da zatin maɗaukaki, hakika ɗin nan duba da zatin maɗaukaki, kal mir'at, kamar madubi ne, kamar madubi ne da tara'a fiha, kana iya gani a gaba, gani fuskan ka a jikinta, ka kunna miro sai ka kalli wa ka kalla kanka. Amma akwai original, akwai local copy.
Menene, wanne ne original? Kai da kake kallon na cikin fa. Amma me bambancin wannan da wanda a sura? Shine Allah da ma'aikin wai. To tambaya a wannan gaba, shin wannan din musulunci ne? Ai ba ku ne ko ai musulmai ne? Ai ba ku nake tambayawa. Manzo sallallahu alaihi wa sallama da Allah, mutum a gaban madubi ba kamantawa, ba tashbihi a ciki. Da zaran ka kalla kanka a madubi, ai a kamaman ƙarshen kama kenan ai. Kai ne ɗifa ga kaman ka fa a ciki fa, kaman ka ne a nan. Kuma ba a kamanta Allah da halittarsa. Allah bai da kama, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Amma ga shi a gaban madubi kamata ce, kamata ce hakikatu muhammadiyya kenan. Kai ba ma haka ba, wannan ai dan ƙaramin aji ne ma. A jawahir ma ne ƙaramin aji ne mana wallahi. Alhaqiqatul muhammadiyya ƙaramin aji ne a jawahir ma ne. Wato kasancewar ma'aiki sallama kofin Allah ne ko wannan din ma ƙaramin aji ne. Akwai alhaqiqatul ahmadiyya wanda shi babban aji ne. A nan juz'i na 2 shafi ta 932 gashi nan yace wa amma haqiqatuhul ahmadiyya fala matma'a li ahadin binaili ma fiha. Amma haqiqani ma'aiki banda muhammadiyya ahmadiyya ɗin nan babu ma tsammani wani ya sammaci wani abu a cikinsa yake zai samu. Falhasilu asali ma shi abin da ake samu a ciki anna law sallama makamai ne. Annabi yana da makami matsayi guda biyu, yana da makami guda biyu. Makamu haqiqatihil ahmadiyya, makamin sa na ɗaya shine haqiqatul ahmadiyya, sai yace wa huwal a'la, wannan shine babba. Sai yake wa makamu haqiqatihil muhammadiyya, sai yake wa huwa adna. Kaji ko haqiqatul muhammadiyya din ma fa ƙarami ne, akwai sama da shine haqiqatul ahmadiyya. To a lokacin da a ƙaramin yana kama da Allah kamar mutum a gaban madubi, to shi kuma babban fa malam a hankalce kai za ka duba, in dai ƙaramin shine kamanta Allah da shi, to shi babban da ya fi ƙaramin shi kuma menene shi a lokacin? Waifa a jawahir ma'ani juz'i na farko babi na uku fasali na uku, Shehu Tijjani Ali Haladu ya ce shi Shehu Tijjani fa ba halkirin shi ba fa a tafsiri da tauhidi da fiqhu da usul kakab ba wanda yake da wannan ilimin da ba zai ja da shi ba, duk duniya babu da shi. Amma in ka zo babin ilimin ɓoye da kuma ilimin sufanci yace ba a halkirin sa ba duniya kaf. Shi yasa idan yayi fassara ba dan da ya sa ya sallake, don shi yanda suka faɗa ya fi kowa sani mene fassara. Wani kwanaki ya zo ba mata da yawa da wannan dan kusa kusan nan ma wannan maulidin, wai ya zo yana kaman kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu, wai wannan shine akwai a Qur'ani wai maulidi. Na ce marhaban, you are welcome. Na ce abu uku zan faɗa. Kalman ta kama ayar ma asalatan tana magana da kafirai ne. Asalatan yafrahu ba tafrahu ba, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu ba, tana magana da kafirai ne. Ka je duk tafsiri ka duba. Fa bi zalika faltafrahu shake magana musulmai. Kaga kenan ma na ɗaya. Na biyu kuma shi wanda kuka ce ya fi kowa iya tafsiri, Tijani kenan.
Oh, suka ce ko? Ana ka jefa abin da jiya na fara ba sun rama maka. Suka ce ya fi kowa iya tafsiri, ya aka yi bai hararo akwai maulidi a wannan aya ba? Ya kai Professor Makiri, a wannan bana maulidi ka ja wannan aya a matsayin dalilin maulidi. Ya aka yi wannan aya akwai ta a Jawahirul Ma'ani? Akwai ba babu ba, akwai wannan aya a Jawahirul Ma'ani. Kuma Shehu Tijjani kuka ce ya fi kowa sanin fassarar Qur'ani. Kai a cikin Bugiyatul Mustafid suka ce duk wanda ya kai matsayin kutubi zai iya fassara kowane harafin Qur'ani so 100. Ba ma aya ba fa, harafin guda ɗaya, alif bawun ta, to alif zai fassara so 100, bawun so 100, haka zai dinga fassarawa. Shi kuma ba kutubi kawai ba ne, shi kutubin kutubai ne. Shi Shehu Tijjani wai kutubin kutubai ne. Shi kaga oga kwata kwata ne ko? To gashi ya fassara da suka ce ya fi kowa fassara, amma na abin mamaki jama'a, har ya gama rayuwar shi tas bai maulidi ba. Kwarai kuwa. Kaga home and away. A musulunci biɗa ce, a ƙur'anance biɗa ce, a jawahirin manance biɗa ce, a ƙur'anance biɗa ce, a Jawahirul ma'aniyance biɗa ce. Shi yasa nake magana da kumfan baki, ba wanda zai bar amsa har na bar duniya. Wallahi tallahi babu. Abu na ɗaya, Shehu Tijjani bai taba in bikin muli ba wallahi har ya mutu. In akwai ɗan da uwa ta haife shi, ya nuna mana gurin. Irin wannan a shafi 868, 868. Annabi zatin Allah ne bisa ga hakikatul Muhammadiyya, 868. Kauluhu min ifradi ahadiyatika ma'anahu an tajida min tilka surati min infiradi ahadiyatika ba'da zuhuri sura. Wa ainu ma yajidu fi hadhihi sura huwa shuhudu zatihi al-mutlaqa ash-shazaj yashhadu fi hadhihi sura, was-suratu laha bi zati zatin aliyya ahadiyya ne kenan, kal mir'ati tatara'a fiha, na da kenan, kamar madubi ne da kake ganin kanka da kanka. Bal ba ma haka ba, a shafi 951, 951, ya ce annabi Allah ne, Allah annabi ne. Ka buɗe 951, 951, 951, 951. Ya ce wa huwiyati unsik, wannan addu'ar, wannan gabata ta addu'a, wa huwiyati unsik, sai ya ce ma'anahu haisu yakunu fi bisatil unsi bika, yake magana da Allah, haisu anta huwa wa huwa anta. Ah, ni ai da akwai zan mika ka karanta. Don akwai ta a kaina. Wallahi zan nuna ga gurin karanta musulunci ne. Akara maka labari kai ka kalla na kusa da
Haisu anta huwa wa huwa anta.
Akwai ko babu malam? A saya bari ba ji ba. Akwai ko babu?
Akwai shi.
Salli alayhi.
Kanana ai kamar baya iya ɗauka. Ni ai ba haka ba ne malam. Kana zai ba zai iya ja layin kasa gashi nan. Layin ƙarshen nan kuduwan zai iya ja ya ɗauka.
Ai shi yanzu muna magana ma akan cewa suna magana ne akan manzo sallallahu alaihi wasallama tamkar Allah. Ba shi muke magana ba. Sun ce ma shi matsayin sa na hadi Ahmadiyya ba, Ahadiyya ma Ahmadiyya ma yafi Muhammadiyya. To zan kara faɗi, wallahi tallahi shi ma Shehu Tijjanin da kansa ya ce da kansa shi Allah ne. Yanzu ma magana manzo sallallahu alaihi wasallam, dama in duk amma kaga suna magana akan ma'aiki, shimfiɗa ne suke so su yi. Sharan fage ne. Za su shimfiɗa, kai ka tsammani ɗaukaka annabi suke, galat, ba haka ba ne. Suna neman ƙofa ne ta nan ɗin. Idan muka yi amanna suka shimfiɗa, yanzu duk da maulidi ku duba, ana magana maulidin ma'aiki, maulidi ya to ku duba. Sanda suka yi maulidin ma'aiki ko maulidin shehu suka kwatanta kakala tsakanin. Baya maka haɗa. Duk da yanzu maulidin mu da ta mutu, ba zai yiwu ba a yi biki guda a gari a gano, sai an yi taro taro karo karo, na wancan garin kai maka zo, na wancan garin kai maka zo, kafin a hada a nuna duniya ana bikin maulidi. Ya gawa ta mutu. Yanzu ku duba jama'a, bikin da shari'a ta zo da shi, akwai rukunin musulunci tare da wannan bikin. Muna da idi uku a musulunci. Muna da idin fitr na Ramadan, muna da idin adha na alhajj na layya, muna da kuma juma'a. Annabi ya ce shi ma idi ne. In kun lura kowanne guda uku sallah raka biyu biyu akwai. Juma'a raka biyu ne, idi duka biyu raka biyu biyu ne, haka ne? Sannan kuma dukka da hutubansu, haka ne ko? Sannan dukka idin nan idan ta zo, sanda za mu fita mu tafi idi na fitr ko na adha, ba bambanci tsakanin babba da ƙarami, mace da namiji, na gida da kowa, annabi ke fita tafi. Har wacce ba ta sallah ba yake ta tafi. Nasu iyayensu suna zuwa, matansu. Wannan sallin da kuke in addini, ina uwarku a ciki? Jama'a kun san wani abu? Akwai wani gabo a garinmu, akwai wani gabo miskiniya. Shi da ya jike da bidan ta gama rufe zuciyan sasaf, ya kasa faɗi me zai gaya wa al'umma, sai ya ce farko wanda ya fara zikiri da tsalle da buga ƙirji wai annabi ne. Na ce a wai dalili yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Abu Dawud. Na ce yayi yayi babanka haka ya fara, baban shi ya ce a wajen yana tab. Wallahi yanzu haka ma yana kallo fa, ba ya san ina nan ana ba, alƙura yana kallo. Ya ce baban shi, baban da ya haife shi, ya ce wai annabi zai zo gidansu. Ina da bidiyo yanzu haka. Annabi zai zo gidansu ya tube takalmi ya shiga ɗakin babansa ya zauna ya koyar da babansa Sahihul Bukhari. Aka ɗauki shekaru kafin annabi ya gama koyar da shi Bukhari. Na ce to tunda annabi ka ce ya koyar da babanka, kuma ka ce dalilin buga ƙirji a cikin Bukhari ne, me yasa ubanka bai tauka ƙirji ba ne? Ko dai balidi ne baya gane Bukhari har yanzu? Eh malam, can da annabi ne akwai, ya kamata annabi ne fa akwai da fasaha ya gama karewa gurin ai. Na ce mishi me na yi? Na ce mishi me na yi? Wai sai ya ce, ka ce, wai akwai sanda nake cewa wani shehu ya yi karatu haka. Ka san yanzu a Jawahir Ma'ani juzu'i na farko. Eh, ka san aka ce in mai faɗi mahaukaci ne, Ashe akwai wani zaki daga cikin yaran. Washe gari ya zo ya ji akara makala, jiya kai mana karatu mai cikin ciki. Ka ce duk wanda ya ga annabi a bacci shine, yace ƙwarai kuwa. Kuma ka ce duk abin da ya ga maka ka ɗauka shine, yace ƙwarai kuwa. Yace to jiya muna barin nan na yi mafarki. Yace yayi. Yace ya gaya maka wani abu? Yace ƙwarai. Yace me ya gaya ma? Yace annabi ya ce mun ya aurar mun yarka. Yace fa. Yace ƙarya ne. Kaga yanzu ‘yarsa ta fi gata sama da musulunci. Kaga duk da ya ce annabi ne ya faɗa a bacci ya ce ya aurar masa, yanzu fa a cikin Kashful Hijab, a cikin Kashful Hijab juzu 200 da wani abu, shafi 200 da wani abu, aka kawo annabi yana aurarwa mutum, yana aurar musu mace a bacci. A Kashful Hijab yana aurar musu mace a bacci. Kaga yanzu da ya zo ya ce tun da saboda wannan akidan, kuma ya ce gashi annabi ne ya aure masa da ƴarsa, ya ce ƙarya ne, amma da yake musulunci kuma ya ɗauka yayi. Wato musulunci ya fi arha akan ƴarsa. Shi komai ma ɗauka a sa ayi a faɗa. To a wannan shafi ta 222 da 23 duka, daga ci da biyu zan fara. Yace fa huwa sallallahu alaihi wa sallam akmalul khalqi qiyaman bi adabil hadath ilahiyya. Can sai ya zo a kasa ya ce qawluhu wallama salli wa sallim ala tal'atil haqq bil haqq, i'lam anna tal'atal haqq bil haqq lahu ma'nayan. Al-awwal fihi tal'atul haqq lahu sallallahu alaihi wa sallam min az-zati al-aliyyati al-muqaddasa bil haqq, wa hiya az-zatu aidan. Abin da zama a nan ya faɗa kenan. Yace fa inna zatal aliyata tajallal lahu bi zatiha la shay'a dunaha, fa kana sallallahu alaihi wa sallam lahu tajallati zatu bi zati. Kace yanzu a matsayin ka na batija ne, kamar yadda mu makiya ne kawai, mu makiya ne, mu da makiya ne, amma littafin nan fa kai yanzu kana ga kana uzuri a gaban Allah. A littafin ku muka ce ga gurin, ga shafi, ga kaza, baka je ka duba ba, baka je ka tabbatar haka ne ko ba haka ba ne ba. Kana jiran ka je ka ba wa Allah excuse. Iblisu wanda ya fi kowa muni, me ma yake ce a kansa? Yace duk da shi makaryaci ne, maganan tasa gaskiya ne. Ba haka annabi ya gaya ba? To kaddara mu in wahabiya da kuke magana mun kariya muka yi, to jere ka duba. Idan baka je ka duba ba, ba ka da uzuri wallahi a gaban Allah. Malama ya gaya maka, zo muke faɗa maka don mu gudu tare mu tsira tare, dan uwantakan kenan, ba kawai mu faɗa mu irin takudin ba ne ba. Ku ne kuke neman ina aibi mutum, ina ya dan kuskure, ina ya dan zame, ku hau masa. Da irin wannan ma'aunin za mu auna ku, da mala an wuce gurin. Zan faɗi magana ta ƙarshe, katon magana. Kwanakin wani dan uwa dan izala dai naje ko na reshen Jos nana ya faɗa, aka yi masa ca, ya ce ‘yan tare ka kafurai ne. Sai aka me suna shi? Yawwa, kaji Ustaz Ahmad Salihu aka ce. Aka yi mai ca da sunan da waye duk aka yi mai ca. Har wani ta mai ce maganan tasa ba gaskiya ba ne ba kuma kariya ba ne. Yana buƙatar tafsiri ne. In yadda damu ne yanzu misali na ce dan tarika kafiri ne. Wallahi talla dan tarika kafiri ne. Kaga in zai tafsiri in ce waye dan tarika? Wanda ya shigo ta ƙofa shine dan tarika, ko wanda ya hayo ta katanga?
Wani ne tarika mana? Ta ƙofa ba? To wallahi tallahi duk dan tarika da ya shigo ta ƙofa kafiri ne. Kuma wannan matsalar kar ku ɗauka wai kai yau ma na tashi insha Allah ana da karatu Isha FM a yau ɗin. Insha Allah ban gaji ba zan jawabi mai nan ma zan hasko ka kira zaka kira. Ka kira kace yanzu ka faɗa wajen karatu kace dan tarika kamar ce eh kafiri ne. Sai mu magana da kai. Kuma insha Allah ta'ala jibi ma ina da karatu mai taken jana'izar salatul fati. Shi ma za ka bugo ka bugo, ina na a Maiduguri. A Maiduguri ne mala. A ai shafin guda ɗaya ne mala. Ai shafin guda ɗaya ne, al'imu zuwa fata ne. Wannan kadiya ta halakatu Muhammadiyya da sauransu kuke ganin malam. Wallahi ko da kwana za mu yi ni kaɗai mazan kwana a kai. Ina rasa muku da bari ku gani. Bari ku gani. Bari ku gani. Kun ga wannan littafin? Kun ga wannan duk akan shine kaɗai na wallafa. Duk wannan hakikatu Muhammadiyya ne. Yanzu duk wannan inda zan bibi ɗaya bayan ɗaya ba zan kwana ba. Baya karewa kawai a ɗan yi flashing haka. Koi na ma ji labari a area na suna ɗan kusa kusa na masu nana. Sun mutu kenan. Wato taken nawa ya zauna kenan. Sharika ba ta da Damaturu kenan. Akramaka Allah, Allah ya saka maka. Malam kai jihadi. Jazakallahu khairan. Sun yi sisit. Izzar sunna. Izzar sunna. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta.
Alhamdulillah, Sheikh Allah ya saka da alkhairi. Za mu saurari takaitaccen tarihi daga Sheikh Hafizu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato farko yan uwa mu gode wa Allah, kuma mu sani cewa shiryatawar da Allah ya yi mana a wannan tafarki na sunna ba dabarar mu bace, ba ƙoƙarin mu ba ne, gamo katakar ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa mana fahimtar sunna. Kuma mu fahimci wani abu, wallahi ba aƙida mai saurin fahimta, mai saurin ganewa, babu wani nuku-nuku, ba kwana-kwana irin fahimtar sunna, sabida ita ce ainihin addinin musulunci. Amma duk aƙida za ka ganta, za ga ana kwangwabakon baya, ana ƙunu-ƙunu, ana kaiwa, ana kawowa. Waɗannan abubuwan da malamai suka yi mana bayani, Malam Anas ya fara da farko, sannan Malam Ahmad Al'ilmu Zinatul Fata ya zo ya ƙarƙare, maganganu ne waɗanda suke.